Almansur TV ke gabatar muku da shirin Dausayin Watan Alfarma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi matsayin aikin agaji a musulunci aiki ne wanda ya jibinci taimaka ma addini. Shi kuma addini dama ai dan shi aka halicce mu. Agaji ba na wasu keɓantattun jama'a ne ba, na kowa da kowa ne mai son gamuwa da Ubangijin shi lami lahiya, kuma yana son kyakkyawan sakamako daga Ubangijin shi. Don haka ba wai lalle ne dai dole a ce sai in kasa wannan teni ne ba za a ce ka yi aikin agaji. Aikin agaji abu ne wanda dan lokaci ne ya juya, tunda ai in ka ɗauko lokacin sahabbai, lokacin annabi, kowa ma aikin agaji yake, saboda hidima ce ake yi ma addini don neman tsira gobe alƙiyama. Sannan shi in an zo wurin aiki, abin da ya zama muhimmi ga aiki na agaji, a yi don Allah, sai a samu lada wajen Allah. Kakka kuskura ko da da miƙo mana abin kinne da suna addini ka yi shi ba don Allah ba. Idan ka yi shi ba don Allah ba, to ba za ka samu lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na'am.
To madalla, yanzu muna so mu ji bayani game da muhimmancin wannan aiki a irin wannan lokaci, domin malamai kuna faɗakar da jama'a cewa a yawaita ayyuka a yanzu lokacin azumin watan Ramadan. Misali, ayyukan alheri dama ana kwaɗaitarwa da ayi su, amma musamman a cikin watan. A ɓangaren aikin agaji, tunda aiki ne da ya shafi agazawa da fuskar ciyar da addini gaba, kamar yadda kai bayani yanzu, ana yi da ƙarfin aljihu, ana yi da ƙwaƙwalwa, ana yi da gangar jiki, shi musamman shi ɓangaren agajin. Kamar wani jan hankali ko kwaɗaitarwa za a yi ma 'yan agaji kan muhimmancin aikin su a irin wannan lokaci na kula da dukiyar jama'a da ba da kariya a wuraren ambata Allah?
Ai shi dan agaji ya san kullum idan aka zo ɗaukar shi akwai abubuwan da za a zana mashi bisa kan aikin. Na farko dai dama ba tilasta mutum aka yi ba ko kiran shi ko kuma wani wanda yake gani dole ne gare shi ya zo ya sa shi aiki. A mutum ne ya kawo kan shi aiki don Allah. Kenan abin kwaɗaitarwa a kai wanda ya zo ya aiki don Allah, na farko dai sai ya yi haƙuri, saboda za ka iya samun jama'a wasu ba su da wani tunani bisa kansu gane wanga ga mahimmancin aikin da ake. Kenan nasiha ta farko ga ɗan agaji, zama mai haƙuri, kai zama mai hushi. A kullum idan aka sa hushi ga rayuwa to babu ci gaba, kuma ba za a ganin haske ba. Kenan idan Allah ya sa kana aikin agaji, kowa ya zo ka tare shi hannu biyu, ka yi aiki don Allah, ka samu lada wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah samu dace. Misalin wanda yake jihadi shine taimaka ma addinin Allah, kamar irin aiki a ce irin wanga namu na agaji da gangar jiki, in kuma Allah ya hore maka abin ba da na dukiya da dukiya. Misalin shi kamar misalin wanda zai tsayewa ne ya shiga cikin masallaci, shi kuma ya hita aikin agaji, shine jihadi. Tunda ma'anar jihadi ai wa'azi ne ake yi don a jawo al'umma su gane wane ne ya cancanta su bauta mashi. Shi wannan wanda ya cancanta su bauta mashi don menene ya halicce su don ita wannan bautai. Kenan kawai ya kamata a ce in za ka yinta, ka yi ta don Allah, ka yi ta don neman yardar shi, kuma ka roƙe shi duk abin da kake da buƙata da shi a lokacin Allah yarda zai karɓawa. Har in ka hita ka je wajen aiki na addini, na agaji, na taimaka ma addini, shine jihadi. Mutumin da ya shiga masallaci ya yi ta sallah, ya ta sallah har sai ka gama ya ka dawo, shi ma ya gama, to ba zai taɓa cin ladarka ba. Kenan wannan ita ce babbar garaɓasa a kai. Kuma yanzu wanga muna cikin wata a mai alfarma, muna tankaro shi. Kenan lokacin nan ne ya kamata a ce a jara damtse, a nemi lada, a yi aiki don Allah. Sannan Kasancewa kaɗan agaji ka ba da gangar jiki ba ita kaɗai Allah ya sayi ba. Allah cewa ya sayi daga mummunai gangan jikinsu da kuma wadda ba musan badawa, ita ce dukiya. Don ita ibada ta dukiya, musamman a halin da muke ciki yanzu, ita ce ta yi komi wahala. In Allah ya sa ka yi ƙarfin shedan, to ka yi ƙoƙari ka yi iyayenka, saboda baka san lokacin da rayuwarka za ta zo ƙarshe ba. Ka ma kai Ramadan kin ba za ka kaiwa ba, ka wuce shi, ya za a yi? Kai dai ka yi ƙoƙari ka yi ibada don neman yarda Allah. Sannan bisa kan lokacin da muke a ciki, jan hankali ga ba sai ɗan agaji ba, duk wani wanda Allah ya hore mai koda daidai da ledar ruwan fiyawa ta ce za ka iya saye ka ba ɗan uwanka, to ka taimaka mashi. Tunda a yanzu muna cikin lokaci wanda sai in wanda Allah ya nuha da rahama ne za a samun kanshi cikin wanga lokacin ya samu lada. A lokacin da al'umma suna cikin larura, ana cikin buƙata, ga jarrabawa na iri-iri, masihu iri-iri, musamman yanzu kana dai ganin mutane, wani ba abin da ya baro gida yana da buƙata, wani bai ma san yadda za a yi ba yana da buƙata. To shi ne a irin wanga lokacin sai Allah ya ce ku tare ara da aka, shi ne ma'ana fakura ƙafa, ku tare ara da aka. Lokacin da kake jin daɗin dukiya, kake ganin ka ci riba ko baka ci riba ba, to ka yi ƙoƙari ka nemi yarda Allah da ita. Kaga shine Allah yake cewa wasari'u ila magfiratun min rabbikum, ku yi gaugawa ya zuwa neman wata gafara daga Ubangijinku. Ita wannan gafara da kuma ya ce aljanna, ita aljannan nan girmanta faɗinta kamar ƙasa ne da sama. To ai kaga sama ba ma ko kushi-kushi ba ma a gama ma misalin girman ƙasa da sama. Ba girman ƙasa ba, rana ma wagga, ba rana ba wagga, akwai duniyoyin da Allah ya ƙaddara muna tare da su, sun lullunka duniyar mu ga girma. To amma kaga da Allah ya tattare maka bayani ya ce har in kai ƙoƙari a cikin irin wanga lokacin ka ciyar, a cikin irin wanga lokacin mai wahala mai kunci, ya ce ya yi tanadin wannan gidan aljanna wanda ya kasance faɗin shi kamar faɗin sama da ƙasa, gawa ga masu taƙawa, masu yin ibada don Allah, don neman yarda Allah. Shi ne sai ya ce suwa ne allazina su ne waɗanda yunfiquna suke ciyarwa fi ra'i, a cikin horin ciki sun ci riba za su ciyar, wadda ra'i a cikin kunci ba su ci riba ba, za su sanin mahimmancin wane ne suke yi ma ibada Ubangiji. Muna fatan Ubangiji kuma ya karɓi ibadar. A sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Don haka a zara damce, ka a dogara da halin da ake ciki na an ci riba ko ba a ci riba ba. Mai kawo riba shine za a yi dan shi. In kai dan shi zai baka riba da baka zato, in kai dan shi zai daga ka matsayin da baka zato, zai saka maka sakamakon da baka zato. Don haka Allah ya taimake mu mu yi ƙarfin shedan. Allah ya sa waga nasiha ta kai ga kunnuwan duk wani wanda za a iya zara damtse ya bauta ma ubangijin shi, ɓangaren dukiya, ɓangaren gaggan jiki, ɓangaren shawara, ɓangaren ilimi, ko ma ta yaya ne. Kakka kuskura a barka a baya. In aka barka a baya an kwashe riba an barka. Kuma ba za ka iya gano wannan ba sai in ka je gobe alƙiyama, ko kuma in mala'ika mutuwa ya zo ɗaukar ranka. Don haka muna fatan Allah ya taimake mu mai ƙarfin shaidan bisa kan waɗanga al'amura, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kahirci da kahirai, Allah ka tsare mu daga sharrin hasada da riya da ƙeta da manahici da zalunci. Allah ka tabbatar da imanin mu, Allah ka tabbatar da mu akan daga mu, Allah ka karɓi ibadan mu. Wanga wata mai alfarma, duk wanda ya ibada Allah dan kai, Allah ka karɓi ibada, Allah ka cika mizanin shi a kai.